Idan jagorori suka rungume shi, suka yi aiki da shi, to lallai talakawa dama su mabiya ne, kuma za su samu sauƙin al'amura. Kuma wannan wa'azi na alwara, idan ya ratsa kowane gida, ya ratsa kowace unguwa, ya shiga kowane gari, ya shiga kowace ƙasa, to da cece kuce da ake da ya ƙare. To wannan alwara'u ba zai yi mutum ya ce zan zama mai wara'u ba ko mai tsantseni. Dole sai kana da ilimin wara'u. Da menene ilimin wara'un? Shine ka san kaza haram, kaza halal. Kuma mun yi bayani jiya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Halal a bayyane take, haram a bayyane take. Yanzu a duniya wane ne bai san cewa sata ba kyau ba? A duniya wane ne bai san cewa cin amana ba kyau ba? A duniya wane ne bai san cewa cin hanci, rashawa da cin hanci ba kyau ba? A duniya wane ne ya yarda da cewa karuwanci daidai ne? A duniya wane ne da cewa luwaɗi dai, hatta mai luwaɗin ya san cewa haram ne. Hatta karuwa ta san cewa karuwanci ba kyau. Hatta ɓarawo ya san cewa sata ba kyau. Hatta mashayan giya ya san cewa shan giyan ba kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin kowa, mahalicin komai, wanda ya halitta don aka ɗaita shi da bauta. Muna salati da sallamawa ga fiyayyen halitta wanda aka aiko rahama ga dukkan talikai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu, ya gafarta wa malumanmu. Dukkan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, tsohon kushewa da sabon kushewa, yara da manya, maza da mata, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Zuriyar mu Allah ka ɗaya ba mana ita. To yau ranar 18 ga watan Ramadan, haka ne? Dare kuma muna cikin dare na 19, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, daidai da 7 ga watan uku miladiya 2026 idan ta inganta. Ba mu gushe ba muna magana akan tsantseni, saboda akwai matuƙar buƙatar wannan wa'azi a wannan zamani, a wannan ƙasa, kai amma kowace ƙasa. Saboda wannan wa'azi na alwara, idan jagorori suka rungume shi, suka yi aiki da shi, to lallai talakawa dama su mabiya ne, kuma za su samu sauƙin al'amura. Kuma wannan wa'azi na alwara, idan ya ratsa kowane gida, ya ratsa kowace unguwa, ya shiga kowane gari, ya shiga kowace ƙasa, to da cece kuce da ake da ya ƙare. To wannan alwara'u ba zai yi mutum ya ce zan zama mai wara'u ba ko mai tsantseni. Dole sai kana da ilimin wara'u. Da menene ilimin wara'un? Shine ka san kaza haram, kaza halal. Kuma mun yi bayani jiya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Halal a bayyane take, haram a bayyane take. Yanzu a duniya wane ne bai san cewa sata ba kyau ba? A duniya wane ne bai san cewa cin amana ba kyau ba? A duniya wane ne bai san cewa cin hanci, rashawa da cin hanci ba kyau ba? A duniya wane ne ya yarda da cewa karuwanci daidai ne? A duniya wane ne da cewa luwaɗi dai, hatta mai luwaɗin ya san cewa haram ne. Hatta karuwa ta san cewa karuwanci ba kyau. Hatta ɓarawo ya san cewa sata ba kyau. Hatta mashayan giya ya san cewa shan giyan ba kyau. Duk da ke akwai waɗansu al'ummomi da wataƙila a iya samun su tsiraru da suka ɗauki shan giyar a matsayin al'ada ko a matsayin ibada ko a matsayin wani abu na burgewa a rayuwa, amma waɗannan tsiraru ne. Amma ko su ba za su yadda ka sha giya ka ja su a mota ba. Haka kenan akwai tukka da warwara. Ko su ba za su yadda mai musu gadin shago ya zo a bige ba. Ko su ba za su yadda Su ɗauki mutum da sharaɗin cewa za a ɗauke shi aiki, amma fa shi kullum dare da rana wato a buge yake ba. Asali ma na san mutanen da idan za su ɗauki direba za su ce a nemi musulmi, saboda me? Galibin musulmi ba sa shan giya. Kuma yana daga cikin abin da aka ci nasara wajen hana musulmi shine ɓangaren hannuwa da shan giya. Amma yanzu an biyo mana ta bayan gida inda ake jefa samarinmu harkar shaye-shaye, shan ƙwayoyi, shan waɗansu abubuwa na maye ba da sunan cewa giyar ba. To kenan ala kulli halin wara'u sai da ilimin al'amura, dole sai ka san kaza halal ne, kaza haram. Kuma yawan sauraron wa'azi, musamman tafsirin Alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka, zai taimaka wa bawa wajen ya ƙara sanin ma'anar wara'u. To yau za mu shiga waɗansu ƙissoshi da suke ba mu tarihi, suke ba mu labarai, suke ba mu bayanai akan wato kamun kai, ko akan tsantseni, ko akan gudun haramiya. Wannan ƙissoshi kuwa sun faru ga fiyayyen halitta. Wannan ƙissoshi sun faru ga wanda aka aiko shi rahama ga dukkan talikai. Wannan ƙissoshi sun faru da mai gaskiya abin gazzatawa, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah, sayyidul anbiya, ashrafu khalqillah. A cikin wani hadisi da Bukhari da Muslim suka rawaito, ruwayar Abu Huraira, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzon Allah ya ce, inni la anqalibu ila ahli, ya ce ni nakan koma zuwa ga iyalaina, fa ajidu tamrata saqitatan ala firashi, sai na sami dabino akan shimfiɗata ƙwaya ɗaya. Shimfiɗar da aka masa a waje kenan, aka masa shimfiɗa a tsakar gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matarsa kowace tana da sashinta. Aisha tana da sashinta, Allah ya ƙara mata yadda. Nana Hafsa tana da sashinta, Nana Ummu Salma, Nana Sauda, shi duk matan da manzo sallallahu alaihi Zainab da shauransu, kowace tana da sashinta. Amma kuma akwai farfajiyar gida da ya haɗa su gaba ki ɗaya. Kowace tana da ɗakinta daidai gwargwado, da ɗan falanta daidai gwargwado, da kuma tsakar gidanta ɗan ƙarami. Sannan akwai ƙofa da za ta kai daga inda take zuwa asalin farfajiyar gida. Kuma su a gidajensu ba shadda, sai dai suna da wajen wanka, suna da wajen bawali haka, amma batun ba haya, suna tsantseni da yawa. Saboda haka ba sa barin shadda a gida. In ana jin bayan gari akan tafi daji ne can aje a yi da mazan da matan gaba ki ɗaya. Shi yasa saboda ba su da ceciyan tsiya irin na zamanin nan, su ba su cika wannan kashin ba. Yawanci kawai sai in dare yayi ne ma da mazan da matan kowace za a tafi, wani mijinta zai raka ta tafi bayan gari ta je a yi, ya rako ta su dawo gida. To saboda haka ya ce idan na samu wannan dabino a kan shimfiɗata, fa arfa'uha, sai na ɗaga, liyakulaha, na yi nufin na ci. Wannan fa ta faru ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ta sha faruwa. Thumma akhsha, sai na ji tsoro, an takuna sadaqatan, sai in ji to kar ta zama fa sadaka ce. Fa ulqiha, sai na jefar da ita, na jefar da dabino. To wannan hadisin yana kunshe da darussa, yana buƙatar ƙarin haske. Farko akwai hukuncin tsintuwa. Na biyu akwai kususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku akwai bayanan ƙarin martabar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na huɗu akwai ba da kariya ga martabar wa'azi. Bar mu duba mu ga ko za mu iya warware waɗansu daga cikin waɗannan matsaloli guda huɗu da muka bayyana. Farko, bayanan hukuncin tsintuwa. Idan mutum ya tsinci abin da shike bai taka kara ya karya ba, ba wani abu ne mai kima, to kana da Zaɓin ɗayan uku, ko man ce ɗayan biyu. Ko dai in za ka yi amfani da wannan abun, ka ɗauka ka yi amfani da shi. In na ci ne ka ci, kamar kana tafiya ka tsinci sweet, ka ga dama ka ɗauka ka sha, in ka ga dama ka ɗauka ka ba wani, in ka ga dama ka bar ta a wajen. Wannan tsuntuwa ana kiran abun da ka tsinta shay'un tafi, ba wani abu ne mai martaba. Idan ma ka bar shi kamar dabino, idan kai baka ɗauka ba, wani ya ɗauka ya ci, ƙaramin yaro ko babba, mai hankali ko mai taɓin hankali, kai in ma duk kuka ƙi ɗauka, dabba in ta biyo ta wajen tana iya ɗauka. Saboda haka dai a taƙaice, wannan abin da bai kai ya kawo ba, idan aka tsince shi, kamar ka ga asuwaki a ƙasa, kana iya ɗauka, kana so ka gyara shi ka yi amfani da shi, ba ce dole sai ka sanar ba. Amma abin ya kai kamar rubu dinar, to wannan shine dole sai ka sanar. Akwai ƙa'idojin tsintuwa da aka bayyana a littattafanmu na fiƙihu. Idan ka duba cikin Risala ta Abi Zaid al-Qayrawani, Allah ya rahamshe shi, za ka samu cikakken bayani. Wannan kenan. Na biyu, bayanin khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah baya cin sadaka. Allah ya haramta masa cin sadaka, ba shi kaɗai ba, da ma alu bait. Da muka ce alu bait a nan, ana nufin Banu Hashim da Banu Muttalib. A nan kenan Banu Abbas sun shigo, Banu Ali sun shigo, kenan Alu Ali sun shigo, Alu Jafar sun shigo, Alu Aqil sun shigo. Wayannan muhimman mutane duk sun shigo. Su wayannan haram ne su ci zakka bi ittifaqil ulama. Malamai sun yi ittifaqi, babu wani khilafa, ba za ka ɗauko zakka ka ba su su ci ba. Manzon Allah sallam ittifaqan haram ne ya karɓi zakka, haram ne ya karɓi sadaka. Sadaka ta tatawu'i haram ne ya karɓa, amma yana iya karɓan kyauta. Ka je ka koma ka duba hadisin Salman al-Farisi. Salman al-Farisi bayan wahalhalu da ya sha, aka ci ma amanarsa, aka kawo shi Madina yana bawa. To yana riƙe da darussa guda uku na abubuwan da yake so ya gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka bayyana a littattafan annabawan farko, kuma maluma Ahlul kitabi da suka karanta da shi suka ba shi wannan alamomi da zai iya gane annabin ƙarshen zamani. Daga cikin waɗannan alamomi, baya cin sadaka, amma yana cin kyauta. Sannan kuma har ila yau, bayan waɗannan guda biyu, yana da wata alama ta annabta ko wani hatimi da Allah subhanahu wataala ya halicce shi a kafaɗarsa. To saboda haka Salman al-Farisi ya zo da dabino a ɗan ƙaramin kwando ko ƴar ƙaramar ƙwarya ko wani ƙoƙo. Ya zo ya ba manzon Allah, ce ga sadaka. Sai manzon Allah ce sabonsa su karɓa su ci. Shi bai ci ba, ya ce na ga ɗaya. Sai zo da na biyu wani lokaci can da dabino a ƙoƙo, domin a lokacin fiyayyen abincinsu a Madina shine dabina. An rawaito cewa manzon Allah kan yi kamar wata 2 a gidansa ba ɗora sanwa ba. Me kuke ci ya umma Aisha kenan, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce mukan ci aswadai ne, mukan ci dabino, mukan sha ruwa. An gane ko? Wannan a karanta da al'umma haƙuri idan an shiga damuwa, tun daga fiyayyen halitta, kuma duniya ba ma'auni ce ta gane gaskiya ba. A'a, Allah yana iya bawa wanda ma bai yi imani ba, kaga an buɗa masa duniya yana samunta. Wannan istidraji ne na Allah. To saboda haka a nan Salman Farisi a mataki na gaba ya zai ya ga hatimin annabta. Ya ta ƙoƙari yana ta leƙe-leƙe masa, kana so ne ka ga hatimin annabta? Ya buɗe masa ya gani. Salman Farisi bai ɓata lokaci ba ya yi imani. Al'amari na gaba, hikimar Allah da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ci zakka ba, ba zai ci sadaka ba, abubuwa ne masu tarin yawa. Daga ciki, sadaka da zakka ƙazamta ne, domin ta wanke dukiyar mai shi, ta wanke shi daga ƙazamta. To saboda haka annabi Allah ya tsarkake shi da wannan, shi ba zai ci ba.
Kuma zuriyarsa ba za ta ci ba. Kuma akwai saɓani cewa su sauran dangin wato jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin za su iya cin sadaka ta tsatsawi ko ba za su iya ci ba? Wasu malamai sun tafi akan cewa haram ne a gare su su ci sadaka ta nafila, sun ce a'a, ba haram ba ne. To ala kulli halin, hatta masu cewa ba haram ba ne sun ce barin ta shi yafi, sai dai fa idan sun shiga halin talauci aka ba su, to suna iya karɓa su ci, amma ba wai an ba da lasisin cewa a je a yi bara ba ne. Musulunci ya fi so ka zamo mai bayarwa. Yadul ulya khairun min yadus sufla. Kullum hannun da zai bayar ya fi hannun mai karɓa. Kuma bittifaqi ahli duniya kullihim, duk mutanen duniya sun yarda cewa martaba ana samun ta ne ɓangaren bayarwa, ba ɓangaren karɓa ba. Wannan kowa ya yarda da wannan, da musulmi da wanda ba musulmi ba, cewa gwanda ka zamo mai bayarwa akan ka zamo mai karɓa, domin cikin karɓa akwai ƙasƙanci, kuma jin tsantsenin yana da kyau. Yanzu misali, da za a haifi jariri yau, a ce gaji waɗansu maƙudan kuɗi, to idan wata hidima ta taso masa, akan a biya masa, musulunci ya fifita a cira a dukiyarsa. Yanzu mu ƙaddari cewa mace tana so ta shayar da ɗanta, sai zama na lalura ta sa ba za ta iya shayar da ɗanta ba, sai zama sai an nemo wata ita ce za ta shayar da shi. To sai aka ce yaron idan yana da kuɗi, a dukiyarsa za a cira a biya masa kuɗin shayarwa, ba kuɗin mahaifinsa ba, ba kuɗin uwar ba. Sai dai idan ba shi da nashi, to sai a cira a kuɗin uban. Idan uban talaka ne, uwar sai ta biya masa, yau ba za a bar yaro yunwa ta kashe shi ba. Wannan kenan. Hatta zakatul fitr, idan yaro yana da tashi dukiyar tashi ta kansa, a cira a dukiyarsa a bayar, shi yafi. Kai hatta matacce, musulunci ya so toshe mutum ne duk wata ƙofa ta gori. Hatta matacce a cira a dukiyarsa a suturta shi. In ma motar da za a kai shi sai an zuba mai, a biya kuɗin man a dukiyarsa a kai. Ƙabarin da za a tona masa, a ɗauki kuɗinsa a biya, shi ya fi. In ya so abin da ya rage a biya masa bashi idan ana bin sa bashi. In akwai wasiya a cire, sannan kuma magada a ba su gado. Ko da yake gado ya fi wasiya ƙarfi, amma Allah ya gabatar da ita ne saboda kar a yi wasa da ita. An gane ko? Domin ita wasiya an mata iyaka, kar ta wuce sulusin dukiya. To wannan kenan. Har ila yau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi da aka nuna mana cewa baya cin sadaka, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai kwaɗaitar cewa a yi sadaka. To idan ya zama yana cin sadaka kuma ya kwaɗaitar a yi sadaka, ya faɗi ladan sadaka, to masu ciwo a zuci za su yi shakkar karɓan wannan magana. To sai ya zama ma Allah ya haramta masa ma cin sadaka. Don haka gaba gaɗi zai yi bayanai akan cewa a ba da sadaka fi sabilillahi. Kuma har ila yau, ko da a rayuwa ce ta haka, a zuwa ce ga wani malami mawadaci ne yana wa'azi akan a ciyar fi sabilillah, za a fi karɓa da kyau akan wanda yake talaka. Malami ne talaka yayi wa'azi cewa a ciyar fi sabilillah, a ba da zakka, to wani zai ɗauka ai kansa yake roƙawa. To sai zaman shi kansa malamin yana fitar da zakka yana bayarwa. To kaga insha Allahu, ko da mutum yana da shakku, to zai san cewa lallai wannan malami yana isar da saƙon Allah ne. Ko da yake wannan kada ya kashe wa malaman Allah da Annabi gwiwa, ko da kana da shi ko da baka da shi, dole ka yi wa mutane wa'azi akan su tsaye da sallah, akan su ba da zakka, akan su ba da sadaka fi sabilillahi wajen ciyar da addinin musulunci gaba.
Kissa ta biyu ita ma an rawaito ta daga Abu Hurairah cewa Al-Hasan, wato Al-Hasan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Aliyu bin Abi Talib, dan gidan Nana Fatima. Al-Hasan shi Nana Fatima ta fara haifa, domin da ta haihu haihuwa farko manzon Allah shi ya sa masa suna Al-Hasan. Haihuwa ta biyu tsakaninsu da Husaini shekara ɗaya ne, ba wai ‘yan tagwaye ba ne. Sai aka sami ƙaninsa, sai manzo Allah ya sa masa suna Husaini. Shekara ta gaba aka haifi ƙaninsu, manzo Allah ya sa masa suna wato Muhsin. Haihuwa ta gaba kuma ina ga ita ce ta ƙarshe a cikin 'ya'yan Nana Fatima, ta haifi ta mace, sai aka sa mata sunan 'yar uwarta, aka sa mata suna Zainab. To saboda haka Al-Hasan manzo Allah sallallahu ya daga shi cewa ibni hadha sayyid asallahu an yusliha bihi bayna al-fi'atayn azimatayn min al-muslimin, cewa dan nan nawa shugaba ne, da sannan Allah zai sulhunta rundunoni biyu manya-manya na musulmi waɗanda suke gaba da juna. To Alhassan an zo da dabino na sadaka fi sabilillah an tara. Alhassan sai ya ɗauki wannan dabino sai ya ci. Subhanallah. Ƙaramin yaro ya ga dabino sai ya ɗauka ya ci. Manzo Allah yana ganin shi ya ɗauka zai kai bakinsa, suna cewa kah kah, mana karkaci karkaci, li yatraha, tsawa ne kaman kai kai kai, ma'ana ya jefar mana, sai ya ci. Manzo Allah ya kama shan ce sai da ya kwakulo ta, sai nan ya ce masa amma sha'arta anna la na'kulu sadaqa, baka sani ba, amma sha'arta, amma ta'lam au amma alimta, shin baka sani ba anna la na'kulu sadaqa, cewa mu ba ma cin sadaka. Wannan karantarwa ce. To wannan duk me yake nuna mana? Muhimmancin tsantseni. Hatta yara mu koya musu tsantseni ɓangaren magana, mu koya musu tsantseni ɓangaren ta'ammuli da kuɗi, mu koya musu tsantseni ɓangaren abin da za su ci. Akwai abubuwa da dama iyaye suna kurakurai aikata wannan a gaban 'ya'yansu ƙanana, ce wannan ai ɗan ƙaramin yaro ne. Kina uwa, ɗanki ƙarami, kina ganin ai ƙaramin yaro ne, ɗan shekara 1 ne, ɗan shekara 2 ne, ki zo gaban shi kina canza tufafi, kina tsirara a gaban shi, ai yaro ne bai san komai. Wannan kuskure ne, ki kyamaci wannan. Yaro ne amma ƙwaƙwalwarsa, abin da ƙwaƙwalwar nan take surantawa da yawa a wannan shekarun da yake gani, wannan ƙwaƙwalwar duk duniya ba kwamfuta da ta kai wannan ƙwaƙwalwa ta ƙaramin yaro ɗan shekara 1. Saboda haka a guji wannan, kar a riƙa mummunan abu a gaban yara, za su koya, za su riƙe, zai zamo al'ada a gare su. Yaro bai farga ba sai ku ji ya saba da zagi, ya saba da ashar, saboda me? Yana jin uwarsa da ubansa suna yi, mutanen gidansu suna yi. Saboda haka a guji munanan kalmomi. Hatta ƙaramar ƙarya da ke ganin ƙaramar ƙarya in akwai, to ƙarya ce babba. Ba ƙaramar ƙarya, ba babbar ƙarya, babu kuma farar ƙarya, ba baƙar ƙarya. Duk kowace ƙarya baƙa ce, sai dai wata tafi wata baƙi. Domin ƙarya da aka jingina wa Allah ta fi kowace muni. Ƙarya da aka jingina ta ga manzon Allah suna daga cikin ƙarerai mafiya muni. Saboda haka dole a ji tsantsenin su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana daga cikin ƙarya mafi muni mutum ya masa ƙarya. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya mun ƙarya da gangan ya tanaji wajen zaman sa a wuta. Mutum bai yi mafarkin abu ba ya zai ce na yi mafarki, kamar mawaƙa su ba ruwansa, ya ce na yi mafarki na jin ƙaran mota. Ce eh to wataƙila wani zai maka kyautar mota. Kaga wannan ƙarya ce, bai yi mafarkin komai ba ya zo ce ya yi mafarki. To ƙaryar mafarki tana daga cikin ƙarya mafi muni. To akwai ƙarya da ke yawo a gidaje, iyaye suke wa 'ya'yansu suna ganin kamar ba komai. Ɗanta ya yi laifi ya gudu, tana so ya zo ta ɗauko alewa ko ce zo ka karɓa.
Zo karɓa, sai ya zo a cafke shi. To ko dabba aka yi wa haka, an yaudare ta kuma an aikata haram, ballantana kuma mutum. Saboda haka dole a ji tsantsenin haka. Ƙaramin yaro ne, amma ku duba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka wannan kalmar kak kak, saboda me? Ya nisanci abin da ya ɗauki abin kar ya ci, ya jefar. To yadda muka yi bayanai jiya, wasu matan za su iya sa 'ya'yansu je su nemo musu haram. Mun ji labari, iyayenmu suna ba da labari, an ce da filin sukuwa ana zuwa ana kashe ɓarayi. Ba ma wai kashe ba na baya baya, a'a, da can ana zuwa ana kashe ɓarayi. To akwai wani ɓarawo, an ce shi aka fara zuwa aka harbe a wani filin. Da aka zo za a harbe shi, ma'ana 'yan fashi, ba sata ba kawai, fashi da makami. Da aka zo za a harbe shi, sai ake tambayansa, kana da wani bayanai da za ka yi? Sai ce eh. Menene bayananka? Sai ce gaskiya masa ta cuce shi, domin ita ce ta koya masa wannan abin da ke faruwa tun yana ƙarami. Sata farko da ya yi, aka hora shi a waje, uwarsa ta rinka zagin mutane cewa an ƙala wa ɗanta, an tsani ɗanta. Daga nan ya ji daɗi, ya ce sai ya ci gaba da yin sata. To har dai ba farga ba, ya zama kasurgumin ɓarawo, shine da fashi da makami. Yau gashi ya shiga hannun hukuma, an zo za a harbe shi. Saboda haka yana yi wa iyaye mata nasiha cewa su guji ɗaurewa 'ya'yansu gindi, ballantana su ɗora su akan harkar sata. Allah ka tsare mu. Sannan takan ɗauro, uba yana da shago, ana saye da sayarwa, yana so ya koya wa 'ya'yansa kasuwanci. To kar ka yi mamaki a samu wata uwa ta yi wa ɗanta baƙar huɗuba: idan ka je aka yi ciniki, ka ciro kaza ka kawo mu. Haka wannan mummunan tsari ne da ya ginu akan haka, nan gaba sai karya uban. To dole ne a gyara. Iyaye mata ku gyara, iyaye maza mu gyara, yara a gyara, manya a gyara, jagorori a gyara. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.